To, na ganin mun ƙare ko? Bismillah. Ya ci gaba.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Alhajju ashhurun ma'lumat. Ubangiji ya ce lokacin hajji watanni ne waɗanda suke sanannu, su ne Shawwal da Zulqa'da da kuma kwana 10 na Zulhijja. Wannan shine lokacin hajji. Wakila kulluhu, wasu malamai suka ce kuma ba kwana 10 na Zulhijja ba, a dukkanin Zulhijja din, wato wata 3 kenan, su ne lokutan hajji. Faman faraba ala nafsihi fihinna alhajja, wanda ya ɗorawa kansa hajji a cikin waɗannan watanni, bil ihrami, ta hanyar yayi ihrami da hajji, fala rafasa, to babu jima'i, wala fusuqa, kuma babu aikin sabo, wala jidala, kuma babu jayayya da husuma fil hajji, a cikin hajji. Wato ya ce abin da ake nufi wannan korewa ne, amma ma'ana ana nufi hani. Wato da aka ce la rafasa, babu jima'i, ana nufin kar ka yi jima'i. Ina fata an fahimta. Eh? Da aka ce ainihin wato la fusuqa, ba fasikanci, ana nufin kar ka yi aikin sabo. Da aka ce ba jidali, ana nufin kar ka yi aikin jidali. Wa ma tafalu min khairin, Ubangiji ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi, ka sadaqatin, kamar sadaka, ya alamhu Allah, Allah zai san shi, fa yujazikum bihi, zai muku sakamako da shi. Wa huwa hathun ala fi'il alkhairi aqiban nahyi anil sharri. Yace to wannan ƙarfafawa ne da ayi aikin alheri a daidai lokacin da aka yi magana akan hana sharri. Wa huwa an yastamala makanar rafathi al-kalamul hasan. Wato ma'ana da aka ce can la rafasa, wato rafas, asalin rafas abin da yake nufi wato batsa, magana ta batsa shine rafas. To amma nan ana nufin jima'i da shi. To idan in mutum ya kame gabarin jima'i, to kuma sai ya tsarkake harshensa daga magana wacce take ta batsa. Haka nan kuma wato maimakon abin nan, maimakon fasikanci, aikin sako, to sai ya amfani da albirru wa taqwa, wato sai ya kyakkyawan aiki da aiki na tsoron Allah. Wa makanul jidal, kuma maimakon jidali da aka ce kai ya husuma, kai ya jayayya, to sai ya abin da zai soyar da shi zuwa ga mutane, ya nuna kyawawan halaye, babu ja, babu ja in ja. Wato wannan yana daga cikin ladubban hajji: babu jima'i, babu ayyukan sabo, kuma babu hatta jayayya tsakanin mahajjata. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى أن الحج لا يجب إلا على المستطيع من جهة صحته. Sannan kuma Ubangiji maɗaukaki ya ambata cewa hajji baya wajaba sai akan wanda yake iyawa. Iyawa din ana nufin ta ɓangaren lafiyarsa, wato sai mai cikakkiyar lafiyar da zai iya yin ayyukan hajji. Kun san ayyukan hajji ayyuka ne masu wahala, ko baka ba? Akwai tafiya a ciki, akwai dawafi a ciki, akwai sa'ayi a ciki, akwai barin Makka zuwa Mina, akwai barin Mina zuwa Arfa, akwai a kuma dawowa Muzdalifa a kwana a tashi, ko ba haka ba? Akwai abin da za a yi da daddare, akwai abin da za a yi da asbahin fari, akwai abin da za a wuni cir ana yi, kamar misali tsayawa kan Arfa, ko ba haka ba? A taƙaice da wato aikin hajji wato aiki ne wanda yake yana buƙatar lafiyayyen jiki. Wala rukubuhu, kuma ya zama bayan yana da lafiya wacce za ta ba shi dama ya wannan ayyuka masu wahala, kuma ya zama yana da abin hawansa, idza ajaza anil mashi, in ya zama ba zai iya tafiya da kafa ba. Wazadi alladhi yuwassilu ila Makkata, kuma ya zama yana da guzuri, guzurin isasshe wanda zai iya kai shi har Makka, ba wanda zai raba hanya ya kare ba, wanda zai kai shi har Makka. Idan guzurinsa zai raba hanya ne ya kare, wannan ba dora masa hajji ba. Yace wa kana ahlul yamani, mutanen Yaman, ƙasar Yaman, sun kasance yahujjuna bila zadin, suna tafiya aikin hajji ba tare da sun tanadi guzuri ba. Fa yakununa kallan alan nasi, in sun je hajji sai su zama nauyi akan mutane, sai su ta roƙon mutane. Ina fatan fahimta. Fa umiru bi akhadhihi amran amman, to sai aka umarce su da riƙon guzuri, umarni wanda yake mai gamewa, Wato wanda ya game alhazai gaba ɗaya, wanda suka taho daga ƙasar Yaman ɗin ma masu wannan al'ada mara kyau da ma wanda ba su ba, gaba ɗaya aka yi umarni. Faƙala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa tazawwadu, kuma ku yi guzuri, ai ma yuballighukum li safarikum, ku yi guzurin abin da yake isakku har zuwa tafiyar ku, wato har ƙarshe ku je ainihin wato Makka ku dawo. Walaysa al-maqsudu bizadil mal faqat, ya ce to amma fa wato abin nan a nan, wato guzuri ba ana nufin na dukiya ba kawai, bal huwa ammu, a'a, ana nufin guzuri gaba ɗaya, saboda faɗin Ubangiji, fa inna khairaz zadi taqwa, ku yi guzuri amma mafificin guzuri shine tsoron Allah. Kaga ashe ba dukiya kawai ake nufi ba, ko ba ka ba? Wato kai guzuri na kyakkyawan niyya, kai guzuri na kyawawan halaye, kai guzuri na kyakkyawan abin nan, kyakkyawar manufa ga ƴan uwanka musulmi, ko ba ka ba? To kaga wannan nan abin nan, masu tafiya Makka da mummunar manufa, kamar wanda zai je Makka dan ya yankan aljihu, eh, sai an shiga ana dawafi ko abin nan, taro yayi taro, ya yanke aljihu ko ya zare wayar mutane misali. To kaga wato wannan bai yi guzuri ba. Fa inna khayra zadi taqwa ittiba'u jami'il ma'murat, wato taqwa shine bin dukkan umarce umarcen Allah ma an kana daidai gwargwadon mutum, wa tarkin manhiya, da kuma barin abin da Allah ya hana. Wattaquni, Ubangiji ya ce kuma ku ji tsoro na, ya ulil albab, ya ku mutane masu hankula. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
To a can wajen batun wato guzuri ɗin nan, wanda zai tafi aikin hajji don ya bara shi ma ya shiga. Wanda ya tafi aikin hajji da niyyar ya je ya barace barace, wannan shi ma bai tafi da guzurin tsoron Allah ba. Na fata an fahimta. To ballantana kuma wanda zai je ya karuwa. Allah sauke. Kun san duk ana yi ko? Akwai wanda suke tafiya don su yi fasadi irin wannan. Akwai wanda suke zuwa don su yi ƙananan fasadai. Dan an gwada barace barace da wannan ai ƙarami ne, ko ba ka ba? Duka dai kabira ne. Bara ba da uzuri ba kabira ne minal kaba'ir. Domin an nuna, in an duba nassin hadisan da suka hana ta, wato ya nuna cewa kabira ce. Kamar hadisin da yake cewa ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya waye gari, sai ya zo ranar alkiyama babu nama a fuskarsa. Wannan cewa babu nama a fuskarsa sai ya nuna cewa kabira ce. Domin idan shari'a ta yi magana, wato ta kwatance da irin wannan cewa halittar mutum za ta jirkita a ranar alkiyama, to ya nuna cewa wannan aikin da ake tsoratarwa ya nuna cewa wato abin nan kabira ne. Kamar hadisin da yake cewa wanda bai yi adalci ba tsakanin matansa biyu zai zo ranar alkiyama wa shiqquhu ma'ilun, zai zo bai da tsagi, sai dai zo tsagi guda kawai. Ina fata mun fahimta. To Allah ya tsare mu. Yace laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, fi an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku a lokacin da kuke yin hajji. Babu laifi a haɗa hajji da kasuwanci, ko a haɗa hajji da neman magani misali, ko wasu bukatu dai na duniya. Shine ya ce bitijarati fil Hajj, wato ai kasuwanci a lokacin hajji. Wa huwa min fawaid hadha al Hajj li masalihikum ad-dunyawiyya, wato ya ce yana daga cikin fa'idojin wannan hajjin ga wato daga abin nan maslahohin ku na duniya. To ina ga wanda kuma zai haɗa hajji da neman ilimi? Kaga shi wannan shine abin nan, ko shine aula, ko ba ka ba? Alal misali, a ce mutum yana da wani topic da zai yi bincike a kai, yana neman mutane daga ɓangarorin duniya daban-daban don ya ji ra'ayinsu, ko kuma ya ba su irin abin da ake cewa questionnaire, ko ya yi musu interview. Sai ya ce bari in je in yi aikin hajji, amma in mun haɗu a Mina zan riƙa leƙawa tanti tanti, leƙa tantin 'yan Afirka, leƙa tantin Turawa, leƙa tantin Larabawa, leƙa tantin Farisawa, ina tambayar su me ra'ayinku dangane da kaza, ko me yake faruwa a ƙasar ku dangane da kaza, ina tara bayanai. Wannan babu laifi. Kaga an haɗa aikin hajji da academic aiki kenan, ko ba ka ba? Ga ɗalibai irin waɗannan da mai kama da su duka babu laifi.
Fa idza afadtum, ya ce idan kuma kuka taho min Arafatin, daga Arafa, ba'da luqufi, bayan an gama tsayawa da ita, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, ba'dal mabiti bi Muzdalifa, bayan an yi kwanan da ake a Muzdalifa, bitalbiyati, ku ambaci Allah da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, wa tahlil, da kuma hailala, wa du'a, da kuma addu'a, indal mash'aril haram, a wurin da ake cewa mash'arul haram. Shi mash'arul haram ya ce ismu jabalin sagirin, sunan wani dutse ne ƙarami, fi akhiril Muzdalifa, dutsen yana ƙarshen Muzdalifa, yuqalu lahu Quz, haka sunan dutsen Quz, da amma kuma ana kiransa a shari'a mash'arul haram. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa qafa bihi yadhkurullaha wa yaɗu, ya tsaya akan wannan dutsen, yadhkurullaha, yana ambaton Allah, wa yaɗu, yana addu'a, hatta asfara jiddan, har yawa gari sosai. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa dhkuruhu kama hadakum, ku ambaci Ubangiji kamar yadda ya shiryar da ku, lima alimi dinikum, zuwa ga al'amuran addininku, wa manasiki hajjihi, da kuma al'amuran hajjinsa da ibadojin hajjinsa. Wa in kuntum min qablihi, ko da yake kun kasance a gabanin shiryar tasa, lamina dallina, kuna daga cikin batattu. Sun mafi ka karanta? Sun mafi du, sannan ku taho ya Quraish, ya ku Quraishawa. Yace wa huwa ammu li jami'i man hajja, wannan umarni ya game dukkan wanda ya hajji. To amma ana magana Qurayshawa saboda wata al'ada tasu wanda suke yi zamanin jahiliya. Wato Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama, sun fitar da hadisi ruwayar Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, qalat, tace kanat Quraishun, Quraishawa sun kasance, wa man dana dinaha, da duk wanda suke ire-iren su kamar ƙawayensu na siyasa daga cikin manyan ƙabilun Larabawa, in sun zo aikin hajji, yaqifuna bil Muzdalifa, maimakon su tsaya a Arafa sai su tsaya a Muzdalifa. Na ba ta fahimta. Wa kana sa'irul arabi yaqifuna bi Arafa, sauran Larabawa gaba ɗaya sai su je Arafa, amma su abin nan wato Qurayshawa sai su ki zuwa Arafa, sai su tsaya a Muzdalifa, dan suna ganin su manya ne, su ba za su gauraya da gama garin Larabawa ba. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yati Arafat, sai Allah ya umarci annabinsa da cewa ya je ya tsaya Arafa, sun mai kifa biha, ya tsaya kanta, sun mai fidu min hasa, nan ya taho daga nan. Fazalika qawluhu ta'ala thumma afidu min haythu afada an-nas. Yace to wannan shine faɗin Allah maɗaukaki, sa'an nan ku taho inda mutane suka to. Wato ana cewa Qurayshawa ku taho yadda mutane suka taho, kada ya zamana ku kun koma gefe kun janye, ba kwa so ku gauraya da mutane saboda girman kai da jin cewa ku wasu ne, ku kun fi wasu. Bi an taqifu biha, wato ku tsaya a Arafa, ma'ahum, tare da mutane. Wa kanu yaqifuna bil Muzdalifa, sun kasance suna tsaya a Muzdalifa tarafu'an anil wuqufi ma'ahum, domin girman kai kasu tsaya tare da sauran mutane. Wastaghfirullaha, kuma ku roki gafara Allah, min dhunubikum, daga zunubanku. Inna Allaha ghafurur lil mu'minin, Allah mai gafara ne ga mu'minai, rahimun bihim, kuma mai jin kai ne da su.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ulaika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Fa'iza qadaytum manasikakum, Ubangiji ya ce idan kuka gama ayyukanku na hajji, ay ibadati hajjikum, ayyukan ibadojinku na hajji, bi an ramaitum jamratal Aqaba, ya zama na kun jefi jamratul Aqaba, wa duftum, kuma kun yi dawafi na ƙarshe, wastaqarartum bi Mina, kun zauna kun tabbata Mina, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, bit takbiri was sana'i, ta hanyar yin kabbara da kuma yabo ga Allah. Ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan ubanninku, Ai kama kuntum tadhkurunahum inda faragi hajjikum bil mufakhara, kamar yadda kuka zama kuna ambatan iyayenku in kun gama hajji ta hanyar wato alfahari. A zamanin jahiliya sun kasance idan suka gama hajji suka dawo suka zauna Mina, wannan kwana 2 da ake buƙatar yi ko uku, wato sai su tafi da kwanakin duka suna ta yabon kai. Wane ya ce ni ubana shine mai kaza, ai an san babana shi yayi kaza, ai babana shi ba shi da dama, irin da ya al'amuran jahiliya. Yace ya zo a cikin littafin al-Istiab, kuma abin nan wato Imam Suyuti ya fita a cikin Ad-Durrul Mansur daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace kana ahlul jahiliyyati yaqifuna fil mawsim. Mabota jahiliya, wato Qurayshawa da sauran Larabawa a zamanin jahiliya, sun kasance suna tsayuwa a lokacin aikin hajji. Yaqulu ar-rajulu minhum, sai ka ji mutum daga cikin su yana cewa kana bi yud'imu, babana ya kasance yana ci da mutane. Babana ya kasance yana ci da mutane, to so what? Sai me? To amma su a wancan zamanin wata tsiya ce, wai mutum ya bugi irji ya ce babana ya kasance yana ci da mutane. Wa ya hamilul himalat, babana yana kasance in ana bin ka bashi yana biya ma, ko kuma in diya ta hau kanka yana ɗauke ma yana biya, shine ya hamilul himalat. Wa ya hamilud diyat, yana ɗaukan diyoyi. Laysa lahum dhikrun ghayra fi'ali abaihim, haka za su yi ta yi, ba su da wani zikiri sai dai ambatan ayyukan iyayensu. Kowa yana abin nan, yana ƙoƙarin ya alfahari, abin nan, yana yabon kansa, yana yabon iyayensa. Fa anzalallahu ala Muhammadin, to da musulunci ya zo sai Allah ya saukarwa da Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ku ambaci Allah kamar yadda kuka kasance da kuna ambatan ubanninku, ko kuma mafi tsananin ambato daga wannan. Aw ashadda dhikra min dhikrikum iyahum, ko mafi tsananin ambato daga ambaton da kuke wa su iyayen naku. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Ubangiji maɗaukaki ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake cewa ya ubangijin mu ka ba mu rabo kyakkyawa a wannan duniya, fa yu'tahu, sai Allah ya bashi shi. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, to amma fa a lahira bai da rabo. Wa minhum, daga cikin su kuma akwai man yaqulu, wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu ni'ima a nan duniya, wa fil akhirati hasana, ka ba mu ni'ima a lahira ita ce aljanna, wa qina azaban nar, kuma ka tserar da mu azabar wuta, bi adami dukhulihim, wato ka hana mu shigarta. Wa hadha bayanun lima kana alaihi almushrikuna wa halul mu'minina, ya ce to wannan bayani ne na halin da mushrikai suka kasance a da, in sun tashi ma roƙo duniya kawai suke roƙo, domin da yawa daga cikin su ma ba su yadda ma akwai lahirar ba, ba su yadda in sun mutu ana tashi ba. To da kuma halin muminai wanda su kuma Allah ya shiryar da su zuwa ga roƙon alheri biyu, alherin wannan rayuwa da kuma rayuwa mai zuwa matabbaciya. Wal qasdu bihi al hathu ala talabi khairid daraini, ya ce to abin da ake nufi da kawo magana a nan wato shine a ƙarfafa gwiwar muminai su nemi alherin gidaje biyun duka. Musulunci bai ce kakka nemi duniya ba, kuma musulunci bai ce kakka more duniya ba. Ai musulunci ya ce a ci daga ɗayyibat ko? Kulu min ɗayyibati ma razaqnakum ko? Ai wa malu salihan, ku kyakkyawan aiki. Saboda haka musulunci bai ce ka zauna cikin datti ba, musulunci bai ce kar kai kuɗi ba. A ka yi kuɗi, amma ka yi su ta hanyar halal, kuma ka ɓatar da su ta hanyar da za ta sama ma yarda Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Musulunci bai ce kar ka gina gida mai kyau ba, musulunci bai ce kar ka hau mota mai kyau ba, musulunci bai ce in kai saurayi ne kar ka sa takalmi irin a zunguri duniya ɗin nan mai kyau ba.
قل من حرم
Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi ko fa tayyibati min rizq. Wato ƙarfafa gwiwa ga mu'minai ala talabi khairid daraini, wato neman alherin gidaje biyu din duka, kama wa adabi thawabi alaihi, kamar yadda Allah maɗaukaki yayi alƙawari da cewa zai ba da lada akan wannan da faɗin sa ulaika lahum nasibun. Ka karanta wannan? Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Masu faɗin haka, wato masu addu'a biyu ɗin nan, wato suna da wani rabo daga cikin abin da suka aikata min alhajji wa du'ai, wato na aikin hajji da kuma na addu'a. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Ay yujibu du'a, wato Allah yana amsa addu'a, wa yusri'ul hisaba, kuma yana gaggauta ainihin wato hisabi. Ina ganin ne ya kamata mu ajiye saboda lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da mu karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira.
Akwai shawarar da wani bawan Allah ya bayar.
Na'am.
Ya ce saboda haka
Eh.
da Allah idan an rufe karatu a rinka malam ya rinka yi addu'a a rufe.
To.
Ana tashi haka salin alin sai kafaratul masjid ko a kafaratul majlis ake yi.
Ai ba salin alin muke tashi ba mala. Muna yin addu'a, sai dai in aka ce a ƙara wannan ba laifi a ƙara, tunda ba ta yawa. Amma kana ji muna addu'a abin da muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Ai duk ka gama addu'a na duniya da lahira ba ka ce. Alaikum.
Ita muka yanzu.
Eh, ita muka yanzu, ma'anarta ne muke yi. Kuma sa'an nan muka ce kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. To ai malam ba wai mun gama salin alin ba, za mu fita nan salin alin. Ficewa muke salin alin, ba wai mun gama karatun salin alin. Kun yarda da ni jama'a? Eh, na'am malam.
Can farkon karatu malam ya ambaci hukuma ta fitar da mutane daga duhun jahilci.
Daga jahilci, na'am.
Daga duhun jahilci zuwa ilimi, da kuma fitar da su daga wani hali na haula da zuwa hali ne mai kyau. To mafi yawanci jama'a in aka yi wannan bayanin ba su san hanyoyin fitar da al'umma daga irin waɗannan halayya. Shi ne ake so malam ya ƙara yi wa mutane bayanin cewa yaya ne.
Muna maganar wajibobin al'umma ne. Kowace al'umma akwai wajibinta, akwai abin da take samuwa saboda ta yi shi, wanda in ba ta yi shi ba kamar samuwar ta ba ta da ma'ana. Ina ba ta fahimta. Kowace al'umma akwai abin da take samuwa don ta yi shi, in ba ta yi wannan abun ba ko ya zama ba ta yin sa, to samuwar ta ba ta da ma'ana. To al'ummar musulmi tana da wajibobi. Ka san inda na kawo wannan magana can inda shi mai tafsiri yake cewa idan babu jihadi al'umma ba za ta iya yin wajibobinta a matsayinta na al'umma ba. To daga cikin wajibobin nan nata na ce wajibin al'umma ne ta fitar da mutane daga shirka zuwa ga tauhidi, ta fitar da su daga duhu zuwa haske, ta fitar da su daga jahilci zuwa ilmi, ta fitar da su daga ci baya da fatara da musibu zuwa rayuwa ta jin daɗi da walwala. Duk wani aikin al'umma ne. Ana magana al'umma wato risalarta, mission na al'umma shi ake magana nan. Ba wai ina magana gwamnatoci ba ko hukumomi ba, a ina magana al'umma a matsayinta na al'umma. Yanzu misali da Ubangiji ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ubangiji ya ce mun sanya ku al'umma wacce take matsakaiciya, mafificiya, dan ku zama masu shaida akan mutane. Kaga wannan babban wajibi ne na al'umma ta zama mai shaida akan mutane. Da Ubangiji ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wato abin nan al'amru bil ma'ruf yana ɗaya daga cikin manyan wato wajibai na al'umma, wanda da su ɗin ne ake fidda al'umma daga shirka zuwa tauhidi, daga jahilci zuwa ilmi, daga duhu zuwa ainihin wato haske. Kuma na ce wajibin al'umma ne ta hana zalunci ko da tsakanin kafirai a junansu. Ba sai musulmi kawai ya wajaba ya more adalci ba, hatta wanda ba musulmi ba. Domin me? Domin shi zalunci baya bari a zauna lafiya. Za a ga kafirai idan suka tsaye da adalci a tsakaninsu sai ga sun zauna lafiya. Musulmi in ba su yi adalci ba sai ga suna kashe junansu. To musulmi wajibi ne su tabbatar da adalci a cikin al'ummarsu, sannan in ya kafu kuma su tabbatar sun taimaka wa wasu al'ummatai an tsaye da adalci a cikinsu. Saboda haka inda da aka hana kiran musulunci ya je, kaga jihadi ne zai kai musulunci. Inda da aka je aka samu abin nan wato ƙarfafa sun danne raunana, kaga al'umma wajibinta ne, aikinta ne ta tserar da wannan raunanan, ta gyara wa wannan ƙarfafan zama. Kamar misali zamanin sahabbai, lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito jihadi, tun daga zamanin Abubakar, zamanin Umar musamman da zamanin Usman, sun yanto mutane daga bautar mutane. Da mutane suna bautawa mutane. Za ka ga mutum guda yana hore dubunnai. Za ka ga mutum misali yana da gonakin da ya kamata mutum 10,000 su mallaki wannan gonakin, amma nasa ne shi kadai. Duk mutumin da ka gani akan gonar ɗan ƙodagonsa ne, kuma in aka gama girbewa shi za a zo a jibgewa.
Sai dai ya ɗau ɗan abin da ya ga dama ya bayar, irin abin da ake cewa hand out ɗin nan. To kaga wannan tsarin zalunci ne wanda sahabbai sun gamu da shi a Farisa, suka sa kafa suka shure shi, suka yanta. Abin da ya sa kenan mutane suka shiga dinin lahi afwaja, saboda mai? Saboda sun ga wannan adalcin. Kuma wannan yasa ba taɓa samun wata al'umma ta shiga musulunci kuma ta yi tawaye ta fita da zaɓin kanta ba. Saboda mai? Saboda dama bata shiga ba sai da ta ga abin da ya shigar da ita, shine na adalci da haske ɗin da yaƙar zalunci da yaƙar abin nan ci baya. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka ba maganar gwamnatoci nake ko hukumomi ba, magana al'umma nake gaba ɗayanta a dunkule. Ina fata ka fahimce ni.
Na biyu shine za ta malam,
Na'am.
yadda ake karatu kam alhamdulillah muna jin daɗi. To amma babban abu ina so malam ya lura da jama'a cewa tambaya na da muhimmanci, kamar yadda ka ambata mana, kamar sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ce ma ya samu a tafiya ya kawo tambaya da ta fito da ilimi da yawa jama'a za su amfani. To mu mafi yawanci za a zo wajen karatun a gama karatun mu tashi ba tambaya.
To, a ran da aka buɗe karatu a nan, shugabanni sun yi jawabai. Daga cikin jawabansu ina tunawa sun yi bayanin ladubban halartar majalisi irin wannan. Daga cikin ladubban suka ce ana iya yin tambaya, amma mutum ya yi tambaya da tsarkin niyya, ya zama yana yi ne don ya ƙaru, ya zama yana yi ne saboda Allah, ya ƙaru ya ƙara da ‘yan uwansa. Kada ya tambaya domin ya ƙure, kare ya tambaya domin ya yi wa wani yarfe. Ina jin an yi wannan magana nan. Saboda haka ƙofar tambaya a buɗe take, kuma yau ko ya tambaya don ya huce fushi. Duk shugabanninmu sun yi magana a rana ta farko da muka buɗe wannan karatu. Saboda haka na tabbata wanda muka fara da su sun ji wannan bayani kuma sun fahimci cewa ƙofar tambaya a buɗe take, kuma alal aƙalli kai ma wannan tambaya ka ta biyu kenan. Da kai waccan baki ba ga ta biyu kai, ai na gane shi, shi ya tambaya ko shekaran jiya ne, yawa jiya ne ma ko. Ina fata mun gamsu ko. To dangane da addu'a, yana da kyau a yi addu'a kuma a tunasar da mutane su ci gaba da yin addu'a. Wato na manta ina ne aka yi wannan magana, amma an yi ta a cikin watan nan a cikin garin nan kuma bayan zuwa na, cewa mutane da yawa suna kasa fahimtar ma'anar addu'a. Ko da yake tana yiwa a cikin tafsiran da nake kallo ne, ka san kana kallon tafsirai kana jin su misali. Wato yana cewa mutane su ba sa gane an yi addu'a sai an ce a karanta kaza kafa kaza, a karanta kaza kafa kaza, a karanta kaza kafa kaza. Gwargwadon yawan wannan ka gaji da mutane ai ta yi, to sai a ga a wannan ya yi addu'a ba dama. Amma in ka kawo jawame, addu'a mai gamewa kai, sai mutane su dinga raina ta.
Ko a ce ta yawa ko ta yawa bakin salihina.
Ko kuma misali in kai addu'a ka da Hausa, Eh to haka.
Ya ce ta yawa bakin salihina.
Eh yawa ta yawa bakin salihina. Idan mutum ya yi addu'a da Hausa misali, sai ya ga ana ganin a sai dai an ce misali ya karanta qul huwallahu kafa uku, ayatul kursiyu kafa bakwai, laqad ja'akum kaza kaza wa ne. To gaskiya wannan ba shine addu'a ba. Addu'a ko da wani harshe ka yi ta addu'a ce wacce nake yi ɗin nan kullum, addu'a ce mai gamamman alheri sosai. Mun gama karatun littafin Allah, mu roƙe shi amfane mu da shi. Ai an saukar da littafi ne dan a amfana da shi, kuma amfanin duniya da lahira. To da muka gama karatun sai muka ce amfane mu da abin da muka yi daidai. Tana yiwuwa mun yi daidai ɗaya, mun yi kuskure 10. Ya amfane mu, ya karɓa mana ɗayan, ya amfane mu da shi duniya da lahira. Kuma zunuban da abin nan kurakuran da za mu yi wanda mun san su za su fi yawa, sai muka roƙe shi ya gafarta mana su. Kuma muka ce da wasu zunuban ma ba su ba. Ai kaga mun yi addu'an nan, mun yi addu'ar ma sati guda ko wata guda. Ko ba gaba. To amma saboda mu ce a karanta la haula 11 ba, sai mutane su ringa ganin ba mu yi addu'a ba, amma mun yi addu'a. Ina ba ta fahimta. To kuma akwai gaskiya ne, akwai lokutan kuma da aka keɓanta.
Zaman da zaman lafiyar da ake ciki a halin da ake ciki.
Eh, ya shine nake son na ƙara bayani yanzu. Akwai lokuta wanda aka ƙarfafa cewa a yi addu'a a cikinsu, kuma hadisai sun zo da su, kamar misali tsakanin kiran sallah da iƙama, kamar misali lokacin shan ruwa ga mai azumi, kamar misali idan sulusi na uku, abin nan sulusi ɗaya rage ko sulusi na uku na ƙarshe a dare, da irin wannan lokuta. To wannan yana da kyau ya zamana ana tunawa da irin wannan matsaloli. Wato mutum ya yi addu'a da bukatunsa, bukatunka da yawanci ba a manta da su, kowa baya manta da bukatunsa. To amma kar a manta da bukatun al'umma, domin al'umma ita ce mutane. In babu al'umma ba ɗaiɗaikun mutane. Ina fata an fahimta. Don haka waɗannan musibu da muke fama da su, Waɗannan kashe-kashe wanda ina ganin dai ba mu taɓa ganin ƙasar nan, ba mu taɓa ganin musiba irin waɗannan ba, ta zub da jini, zub da jini. Ɗazu nake karanta jarida ta yau, malam. Akwai wani abin nan, akwai wani article a shafin nan na ƙarshe, Daily Trust, shafin nan na ƙarshe, wato ya kawo binciken wasu kafafe wanda dama su aikinsu ne suna bibiyar ƙwaƙwafi. Wato malam, za ka yi mamaki abinda suka ce, an kashe sama da mutum 3,000 a cikin wata 3 nan da suka wuce zuwa yanzu. Ka gani? Eh, yana nan, ka karanta jarida ta yau za ga wannan. Sa'an nan mutanen da aka jiwa raunuka, sa'an nan mutanen da aka kame suna can hannun masu kidnapping da sauran irin wannan, da mutanen da aka kore su daga gidajensu, duka waɗannan in kaga alƙaluman, wato akwai abin, akwai tashin hankali malam, ba ƙaramin tashin hankali. Babu shakka ƙasar nan ba mu taɓa ganin musiba irin wannan ba. To kaga dole ne a tashi tsaye da addu'o'i ne, musamman a cikin kunutu wajen sallah, musamman a lokuta ɗin da aka ambata, irin waɗannan lokuta da ake ƙarfafa gwiwa a roƙi Allah a cikinsu, lalle ne a yi ta addu'a. To kuma kar a zo wajen addu'a ɗin kuma a ce za a yi bid'a ko za a yi san ran mutane, sai ya zamana kuma wato ba samu abin da ake so ba. Domin shi Allah subhanahu wataala so yake a bi shi da abin da ya shar'anta, a bi shi da abin da ya aiko jakadansa ya zo ya yi bayani. Idan ka ce kai wani abu za ka zo da shi don ka nuna baka da dama ko ka fi ƙoƙari, to kuma sai abin nan. Ina fata saboda akwai wanda su a sauke Qur'ani kaza, a karanta kaza kaza, a kwana ana kaza. A'a, duk ba ce ma wannan ba. Ga dai wuraren amsa addu'a, ga salloli a yi addu'a cikin kunutu, ga waɗannan wurare, musamman yanzu da yake azumi muke, duk sanda za ka sha ruwa kar ka manta, ko da rabin minti ne ka ɗauka ka roƙi Allah, baka sani ba wataƙila wannan aka karɓa. To wannan duka yana da kyau. Ko kuma mu ma ɗin nan babu laifi daga lokaci zuwa lokaci idan mun dinga shigar da waɗannan abubuwa a ciki. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan musibu, kashe-kashe da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah Ubangiji ya yi mana. Kama mutane da ake yi da keta alfarmarsu, a keta alfarmar maza, a keta alfarmar mata, a yi wa matan musulmi fyaɗe, a shiga har cikin ɗaki a iske mace a kama ta a jata, wata daga ita sai zane, wata daga ita ba fatala ko balle zancen hijabi. Allah Ubangiji kai mana maganin wannan musiba. Ƴan uwanmu da suke can hannun ƴan ta'adda a daji, wannan da zafi da sanyi da sauro da menene, ba mu san yanayin da suke ciki ba, da yunwa, Allah Ubangiji ka yaye musu. Allah Ubangiji ka yaye musu. Su kuma waɗannan masu yi mana ta'addanci ɗin nan ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne suka fita daga cikin mu suke mana wannan abu. Kuma shekara 30 da ta wuce babu wannan abun, shekara 40 da ta wuce babu wannan abun. Ko da yaushe muna tunawa mutane addu'a ta alkhairi za a dinga musu su kansu, domin idan muka rabu da su asara ce muka yi, raguwa muka yi ba karuwa muka yi ba. Saboda haka Allah, wanda ka san za su shirya a cikinsu, Allah ka shirye su, wanda ko ka san ba za su shirya ba, Allah ka yi mana maganinsu. Na faɗi jiya a taƙaice a gurguje cewa wannan abin da kuke gani zalunci ya haifar da shi, zalunci ya haifar da shi. Kuma dole mu gane wannan, mu yadda da wannan, domin yadda da wannan shine ɗigon ɗan ba wajen maganin lamarin. Mutane ne aka sa su a gaba, ana kashe su shekaru aru aru, ana ƙwace dukiyarsu, ana keta alfarmarsu, babu wanda ya sani saboda ba su da murya, ba 'yan boko cikinsu, su ba su iya su kirawo labaran jaridu ba, 'yan jaridu su zo su ba su jawabi, su ba su iya fitar da press release ba, su ba su iya shiga intanet ko abin nan ba. Saboda haka aka yi ta musu, har aka zo wasu daga cikin 'yan uwansu masu ne musu. Lokacin da aka sako Fulani a gaba a ƙasar nan, ana karkashe su, ana ƙwace shanunsu, ana ƙone ƙauyukansu da rigagensu, ba wanda ya sani a ƙasar nan yi. Gashi na yanzu wasu suna faɗa da bakinsu. Na gaya wa mutane jiya, na ce su nemi interview da aka yi da Bello Turji. Ba wai dan ina cewa Bello Turji mutumin kirki ba ne, amma Bello Turji yana ɗauke da ilimi wanda muke buƙata mu sani, dan muna buƙata mu san wannan abun ta yaya ya fara. Ya fara sakamakon zalunci. Kowa ya san cewa Fulani masu zaman lafiya ne, ba a ƙasar nan ba, a duniya. Ba Fulatani zai taso daga Burkina Faso sai ya dangana da ƙasar Inyamurai. Ka gaya mun boda nawa ya tsallake. Nan ba ina nufin bodar siyasa ba, bodar ƙasa ko bodar jiha, cultural border, wanda ba sa jin harshensa nawa ya keta ta cikinsu, ya keta ta gidajensu da gonakinsu da dazukansu. Don me yake yin haka? Ya yi ɗaruruwan shekaru yana yin haka, ba samu irin wannan mummunan tashin hankalin ba. Sai dai abin da ba a rasa ba, mutane an ce harshe da haƙori ma ana menene, ko ba haka ba? To amma yanzu ka ga Bafulatani ya juye ya zama naman daji.
Fulani mun san cewa ake an san su da kunya da kara, ko ba haka ake cewa ba? In ma kai kunya ma cewa za ka yi fulatanci, ai ba ƙarya ba ne wannan. To amma yanzu ba Fulatani ya zo ya zama abin da ya zama. Ba Fulatani yau shine namun dajin da zai kashe, ya fyaɗe, ya sha ƙwaya, ya ƙona mutane ƙurmus. To kaga cewa akwai dalili, ya kamata a duba me dalili. To shi ma zalunci aka yi masa, ya nemi wanda zai cece shi babu, ya nemi ma wanda zai ce masa ma Allah baka haƙuri babu. Ayan an ma mutuwa ana zuwa a ce ma Allah ya ji ƙarrai, Allah ya ba da haƙuri, daɗi kake ji ko ba daɗi kake ji ba? Inda za a barka an yi ma asara ba a zo an ma jaje ba, ai za ka daɗe ba ka manta wannan asarar ba. To su kaɗai suka ƙunshi baƙin cikinsu, an fi shekara 30 ana yi musu wannan, an fi shekara 30 ana yi. To daga ƙarshe aka waye gari ba su da kwabo, ba su da gida, ba su da iyaye, iyayen ba su da 'ya'ya, ba su da mata, matan ba su da maza. To in ka rasa waɗannan abubuwan gaba ɗaya, me ma'anar rayuwa a wajenka? Ba ta da ma'ana. Saboda haka suka ga kurin shikenan, tun da haka aka yi musu, to su ma bari su yi. Kuma garin yin bari su yi wanda ya fi shi. Ba ruwansu da cewa ni ba ruwana. Yanzu ɗan kidnapping ya gani sai ya kama ni. Amma ni ban taɓa cutar ba Fulatani ba. Kun ga inda musiba take shafar mutane, kamar yadda Allah yake cewa wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka su ba ruwansu da su dai an yi musu, saboda haka su ma suna yi, shikenan an gama. To wannan ita ce musiba wacce ba ta shafar wanda ya yi zalunci, sai ta shafi ma yawanci wanda bai san hawa bai san sauka ba, sai an je lahira Allah ya warware. To saboda haka ya kamata ya zama na fuskanta abun da hikima. Sa'annan kuma bugu da ƙari akwai makiya a ciki wanda ko da yaushe in suka ga wuta suna ƙara mata mai. Akwai wani audio wanda na zo da shi, na tutura manya da yawa da kuma yan uwa, ina ganin na tura dokta shi. Wato akwai wasu makiya wanda ko da yake abin da suke so yana da wuyar cimma, to amma ka san yau da kullum wai so suke su raba tsakanin Hausawa da Fulani. A'a, ta yaya, oho, amma dai na gama yana da wuya, amma ka rabu da yau da kullum. Ai da haɗuwa suka yi, to da abin da ya haɗu yana iya rabuwa. Ba zai faru a zamaninmu ba in zai faru, amma yana iya faruwa a zamanin jikokinmu ko jikokin kin jikokinmu wanda ba su san abin da muka sani ba, ba su ga abin da muka gani ba. Saboda haka sai mu fahimci wannan. Maƙiyanmu yanzu so suke, yanzu dai an riga an sa gaba tsakanin makiyaya da manoma, wannan ta zauna, wanda da babu ita. Da manomi gayyato Bafulatani yake, ya lallashe shi, ya girmama shi, ya bashi waje ya zauna, dan mai danye mataki, sai amfani juna, wannan ya samu abin da wannan bai da shi, wannan ya samu abin. Haka muka taso muka ga dangantaka tsakanin makiyaya da manoma, amma yanzu ta sauya, ko ba haka ba? To yanzu kuma an wuce wannan matakin, so suke kuma su mai da abin kabilanci, kuma suna bin wata mummuna hanya ta isolating wani ɓangare guda. Yanzu wannan audio ɗin abin da yake cewa duk Najeriya ba matsala sai Fulani, ba matsala sai Fulani. Kuma Fulani abokan gaban Yarabawa ne da Inyamurai da Tibi da Yarabawa da Nufawa da Fulani da Hausa da kowa. Fulani abokan gabar kowa ne, saboda haka suna kira da kowa a haɗu a yi maganin Fulani. To kaga wannan daga nan ne ake fara taka matakan da ake kaiwa ga abin da ake cewa genocide. Mun ga abin da ya faru a Rwanda da Burundi. Shekara nawa kenan? Early 1990s aka yabon. Har yanzu ba a cika shekara 30 ba. An fara da ɓata wasu mutane har ta kai ga cewa saboda abin da ake sawa a kwakwalen mutane, wannan mutane sun zama kamar dodanni, kowa ya gansu tsoron su yake ji, kowa ya gansu sun matso sai a kore su. To kaga an fara kai Fulani ga wannan matsayin. Yanzu akwai kasuwanni da yawa an gaba Fulatani kurin bugewa ake, kurin bugewa ake ba tambaya, saboda ba Fulatani shi sunansa abokin gaba kowa. In ka ga bai kashe ka ba dama ne bai samu ba, saboda haka ka riga ka kashe shi kafin ya kashe ka. To kaga wannan in ya zauna a zukata, to abin da zai biyo baya shine kisan kare dangi, kamar yadda aka yi a wannan ƙasashe na Burundi da Rwanda. Muna gani aka yi a gabanmu ba shekara 30 ba yanzu da yin wannan. To kaga mutane masu hikima kamata su tashi su maganta wannan. To amma duka rashin duban abubuwa da tsari da kuma kasancewa gaskiya shugabanninmu da yawa daga cikinsu abin da ya dame su kawunansu da siyasarsu da ofisoshinsu. Kuna ganin dai wannan abubuwa da suke faruwa, suna can suna yin zaɓen abin nan, zaɓen 'yan takararsu, al'ummarsu suna nan suna zaman makoki. Ko ba haka ya faru ba? Kwana nawa da yin wannan? Al'umma gaba ɗaya tana zaman makoki, Wasu ma suna jana'iza ma ba su gama ba, ana can ana binne gawawwaki, amma su suna can suna biki. Bayan sun gama bikin siyasa, suka zo suka yi bikin ƙwallo. Bikin ƙwallo ba cewa aka an raba tiket kyauta ba? An raba tikiti kyauta saboda matasa su rabu da matsala, su je su yi ihu a filin ƙwallo. Wannan halin azzalumai ne, dole a gaya mutane. Azzalumi shine wanda yake lalata matasa. Ka hana matasa su yi karatu, ana yajin aiki, an rufe jami'o'i gaba ɗaya, wai ka zo ka raba kyautar tiket na shiga, ya sunanta, stadium, wai ka raba bus kyauta a zo a hau a jan stadium. Duk wanda ya haka azzalumi ne kuma maƙiyin al'umma ne. Dole ne a gaya musu wannan. Ta yaya al'umma suna zaman makoki, kukuna wasan ƙwallo? To haka waɗannan abubuwa dole ne a dinga gaya mutane, kuma dole ne a zo a duba abubuwa da hikima. Kuma duk wanda Allah ya yi wa baiwa yana da abin da zai ce, to wajibi ne a saurare shi. Akwai mutane da yawa wanda suke magana mai ma'ana, amma ba a saurare su saboda ba irin tasu ake so a ji ba. To haka babu radda za a fita daga cikin matsala in ana wannan. Ina fata an fahimci wannan. To Allah Ubangiji ya mana magani, Allah Ubangiji ya yi mana, Allah ya yi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuma kar a manta karatun da malam zai gabatar jibi Lahadi a dandali a masallacin Umar bin Khattab, ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 9 jibi.